Ke riƙe bakina haka. Muna zuwa wajen roundabout ɗin, sai wani ya tsaye da ni ya ce, "Kai, kai wane kai?" Na ce, "Ni ma'aikacin gwamnati ne, ina ID card ɗin?" To na je da ID card tabbas. Sai na fito na laluba ID card ɗin, ban ji shi ba, ya faɗi a can, don da wani rigan sanyi na ma haka duk da na bar shi a can. Sai ce, "Ya zan gaya?" Na ce, "To ni," ya ce, "Ya zan mai ƙarya kai?" A lokacin da riga na san cewa, na ce, "Yau dai zan mutu ne." Na ce, "Kai malam, ka sani ne? Ban san ka ba, saboda haka kai ban san ka ba, ƙarya mai zan mai amfani da zan maka ƙarya ba wani abu." Ya ce, na ce, "An gaya maka magana." Sai wani a cikinsu ya ce, "Kai, ku rabu da shi, ku rabu da shi, ga ya je shagon Tukur, ya je ai mai magani bican, samari za su isa su ƙarasa shi." Sun ambaci shago, sai wani ɗan yaro ƙarami, ɗan shekara irin 6 nan, ya ce, "Eh, ɗan shi an ne, zo mu je ga shago." Sai na tabbata eh akwai shagon wani Tukur a can ɗin na kemis. Sai na bi yaro, saboda shi na yi amfani da wani sani yaro baya ƙarya in wani babba bai je kusa da shi ba. Sai na ce, "To tabbas akwai kemis." Sai to lungu ne wurin, ina bi suna bi na, ina tafiya ina waje, ina tafiya ina waje. Kawai sai Allah ya kawo wasu kuma samari matasa guda biyu kuma suka ce, sun ce, "Kowane irin mutane ne kuna ganin mutum cikin wannan halin, me ne kuma na bin shi? To ku zo ku yi mai abin da kuke ga mu gani." Nan Allah ya taimake su kuma suka tsaya. Sai muka tafi. Ashe Tukur ɗin ma lalle brother ne, kuma na ji kamar ma'aikacin Isma ne shi ma. Na je ya shiga da ni cikin gida, duk jikina duk jini ne, ya sa na wawwanke haka. Sai suka ce, "Man Tukur, kaga dai wannan dai naku ne, ba za ka taimake shi ba ya dan zauna a nan ba ko zuwa dare ya tafi?" Ya ce, "Wallahi tallahi a yanzu haka ba bai so ba ne, amma labarin ya zo mai cewa mu ɗinnan ko shi ma gidan shi ba is not safe, shi ma kanshi shi ne kawai, amma kuma ciwon nan ya fi ƙarfin shi kuma shi." Sai ya mun alluran da ya iya mun yi da na tsaye da jini da na tetanus din. Muka fito muka tsaya kofan shagon nashi. Sai suka ce mun ina da waya? Na ce eh. Sai suka ce in ba su waya. Sai na ba su waya. Suka ce, "To waya nake so?" To ni abin da ni sai na ce, to akwai wata yar kishiyar yayata suna Zaria, daga gidansu sai gate na depot na shiga ciki. To kawai na ce a kira su, don na san ma 'yan sanda, sojoji kai ba ma abi already, saboda nan suke fitowa a su. To na gaya musu ne kira su, su san cewa eh lallai in ma su ji ba nan su san cewa ni an kashe ni kawai a Zaria, dalili kenan. Sai suka tsaya shiru, sai suka kira ta, sai aka yi magana da ita. Suka ce ai su tambaye ni ma na san yanzu ƙofar gidansu sojoji ne a wurin, ba za a yi abin nan ba. Shikenan sai suka tsaya shiru, sai ga wasu sai suka ce mu tsallaka titi. Mun tsallaka titi, ashe akwai wasu yan uwa da yake kasan irin tare akwai baki. Yan uwan nan sai suka zo, ashe suna yawo, in sun ga kamar bakon dan uwa ba sai su bashi. To su sun ganni ashe tun a wajen roundabout ɗin nan, ba abu ne wanda za su fito kai tsaye, saboda su ma za a iya samun matsala da su. Sai suka zo suka ce mun, da sun gano cewa mutum biyun nan suna bani kariya ne, tabbas muna tsaye da asu wannan ƙofar, sun zo sun wuce haka. Ashe sun je gaba sun nemi keke napep ne, sun dawo sun zo sun tare da su, suka yi parking a can gefen da muke, sun dan wuce suka yi parking. Sai suka zo suka ce masa, "Salamu, wannan dan uwanmu ne, muna ta neman shi ne ba mu gan shi ba, shine yanzu muka biyo nan mun gan shi." Suka ce, "Ina ne za ku kai?" Suka ce, "Gidan Alhaji Ɗanlami." Suka ce, "Eh, mun san gidan Alhaji Ɗanlami." Jama'an taruwa suke kawai. Sai ina shiga keke, ina shiga keken kuma sai suka fara bi da su ma waɗannan ga sun tsaya sun ba da kariya. Muka tafi, da mun je an tara mu a wani masallaci ne a area, an tara mu mun kai kusan 10 a wurin. Sai wasu yan uwa sun fito cikin gari suka ce, to gaba ɗaya yanzu duk inda muhallin yan uwa da majalisu yan uwa suke, yanzu an ba da oda, yanzu kawai za a bi a gin a rusa, a kashe, a rusa kawai duk guraren da yan uwa suke. Sai suka kawo kekon suka ɗebe mu suka yi wajen lungu can wajen ƙaura, wani anguwa ne da ana ce ko ƙofar ƙaura ne can cikin Zaria City.
Aka kai mu can aka ajiye. To cikin dare sai na kira wani abokina a nan Kaduna, shi wannan kenan wanda na je gidansu. Sai ce ai baban shi yana ta kiran shi ne, amma shi bai san ina ne zai gani ba. Na kira shi a nan Kaduna. To da ya kira ni, da na kira shi muka ɗauki waya mun magana da shi, sai ya taso da mashin. To da yake shi ya san yankin, don ya ma sai da magani a asibitin wani asibiti ne na babban asibiti ne ko Hajiya Gambo Sawaba ne, Ƙofar Gayan, wannan asibitin. To ya san yankin sosai. Da ya zo Gwargwaje sai ya kirawa, sai na bada wayan ga an masu gida suka yi mai kwatancin, sai ya zo. To da ya zo a lokaci, to shi yana tahowa yana duba hanya, akwai sojoji ko babu sojoji a hanya. Ya zo wajen 9 na dare, sai ya zo gurin, sai ya ajiye mashin ɗin shi. Wasu sai suka ɗauke mu mashin da shi, muka zo Gwargwaje, mun hau mota mun zo. Sannan sai shi wannan ya koma da mashin, shi sai da ya kawo washe gari sai ya koma ya ɗauki mashin ɗin shi. Ni kuma ranar daga nan na wuce asibiti na ne kuma ni abin nan a asibitin Garkuwa. Su ma nan ma suka ce ba za su karɓe ni ba. Na ce to ni da ya ɗan kasuwa, in na je nakan je saron kaya ko a wurin aiki. Na je Kano ne ni ma na dawo haka dai, na zo na tarar da wannan rigimar, ni ma ya ritsa da ni kawai. Sannan sai suka karɓe ni. Su ma da suka zo sai aka kai ni 44 44 ranar Talata da ana darga da yan uwa. A lokacin an gama min wannan operation na nan kenan, an fito da ni ne, ina zaune ne ina ta jin abubuwan da ke faruwa a garin nan a rana.
Me ya fi tayar maka da hankali a ita wannan waƙiya?
Wato da baki ɗaya waƙiyar na abin da ya fi tayar man da hankali, don ni ban taɓa tsammanin cewa waƙiya zai kai ga malam kai tsaye irin wannan ba. Wallahi tallahi ban taɓa tsammanin haka ba dai wallahi. So amma ni inda na gode ma Allah, ni a zuciya na, don lokacin da aka harbe ni na ce ma ƴan uwa da suke ni ce to in sun samu magana da masu ce ni na gaza ba ta kariya, ya taimaka min da addu'a da imani na zai ginu. Amma ni na tabbata malam wallahi ba zai mutu ba a wake. Ni abin da kawai na san na ji kenan a zuciya na wallahi.
Wani irin kalan rashin imani sojojin suka yi ne wanda har yanzu kake ganin shi a zuciya?
Wato ni ba abin da ya fi tayar min da hankali kuma bayan wannan shine yadda mutane suna zama ba li ba bindiga ba komai, ana zuwa ana ta harbin su kamar kwari a daji. Yara tun wannan daren maganar cin abinci, don tactics na yaki suka ɗauko mana, sun hana mu bacci. Sannan ƙarfe 4 za su za mu iya tanadin wani abu.